Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya gaya wa takwarorinsa shugabannin duniya cewa domin inganta manufofin ci gaban al'umma, gwamnatin sa a yanzu ta mayar da hankali wajen rage dogaro da man fetur tare da samar da yanayi mai kyau a cikin gida da zai ƙarfafa gwiwar masu zuba jari daga ƙasashen waje. Ƙungiyar Afenifere ta ƙabilar Yarbawa ta ce gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da jam'iyyar APC sun gaza, ba kuma za su iya maganin matsalolin da suke damun mutanen Najeriya ba. Dattawa a siyasar jihar Kano sun ce muddin shawarwarinsu ba su yi tasiri akan gwamna Ganduje wajen dawo da darajar jam'iyyar APC ba, to tabbas nan gaba kaɗan za ta fashe ne kowa ya rasa. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan Uwarano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Tuni shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sauka a birnin Riyadh na ƙasar Saudi Arabia, kuma har ma an fara tattaunawa kan maudu'in wannan bulaguro nasa da yake da alaƙa da batun bunƙasa zuba jari domin farfaɗo da tattalin arzikin ƙasashen duniya da cutar corona ta ɗaiɗaita, mai taken zuba jari don inganta rayuwar al'umma. Wanda kuma shi ma shugaba Buharin ya gabatar da nasa jawabin a wannan taro na kwanaki 3 da aka soma tun a jiya Talata. A jawabinsa, shugaba Muhammadu Buhari ya ce wannan haɗuwa tasu da sarkin daular Saudiyyan ke jagoranta har karo na biyar dama ce ta cin gajiyar juna a matsayin ƙasashen duniya kan manufar taimakekeniya a tsakani da nufin haɓaka tattalin arzikin juna da yake cikin mawuyacin hali, wanda kuma ya ce a yanzu Najeriya ta mayar da hankali kan wasu manufofi na ci gaba ta hanyar rage dogaro da man fetur zuwa noma, haƙar ma'adanai da kuma fasahar sadarwar zamani. Har wa yau, a cewar shugaba Buhari, gwamnatin sa ta mayar da hankali ga yaƙi da cin hanci da rashawa da matsalar tsaro, sai ko sauyin yanayi da kuma ƙaddamar da shirin tallafar rayuwar al'umma ta hanyar kawar da talauci da inganta harkokin kiwon lafiya da ma manufar bunƙasa ƙasa da abinci domin kawar da yunwa. Wanda ya ce duk waɗannan su ne ginshiƙai na farfaɗo da tattalin arzikin duniya ma baki ɗaya, ba iya Najeriya ba. Bugu da ƙari a fannin samar da yanayi mai kyau na zuba jari ga masu hannun jarin ƙasashen ƙetare, Muhammadu Buhari ya ce watanni 2 da suka gabata ya sanya hannu akan sabuwar dokar nan ta PIA da za ta sabunta hada-hadar man fetur a Najeriya, wacce ta bayar da damar saka jari daga ƙasashen waje cikin sauƙi tare da fita da shi cikin sauƙi ba tare da wata matsala ba. Haka zalika an samar da sauyi a tsarin haƙar ma'adanai, inda aka sassauta dokar da take da jibi da shi da nufin bawa 'yan ƙasashen waje damar zuba jari don shiga a dama da su. A taƙaice dai shugaban ya yi wa duniya bayanin da zai gamsar da su wajen amincewa su shigo Najeriya domin zuba jari ta kowace fuska, tare da albishir na cewa za su amfana da juna matuƙa gaya tunda an samar da yanayi mai kyau da zai ba da damar yin hakan. To amma dai kamar yadda aka sani, kalaman na shugaban ƙasa na zuwa ne a gabar da ƙasar nan ke cikin mawuyacin hali a fannin tsaro, domin banda ayyukan masu ta'addanci a wasu yankuna na arewa, a gefe guda akwai wasu rukunin 'yan ƙasa da su ma suke aikata abubuwa da tuni gwamnatin ƙasar ta ayyana su a matsayin cin amanar ƙasa ta fuskar tayar da zaune tsaye. Magana muke yi akan motsin da mutane irin su Nnamdi Kanu da su Sunday Igboho tare da mabiyansu ke yi a yankin Yarbawa da Inyamurai, wadda har ta kai ga suna iya sanya doka kuma dole jama'ar yankunansu su bi ko ba sa so. Wasu lokutan ma har da jin kalaman wasu daga cikin gwamnonin yankin nasu da suke alamta goyon bayan su kan irin waɗannan ƙudurce-ƙudurce nasu na tada zaune tsaye da kuma sanya umarni irin wanda gwamnatoci suka saba sawa kawai saboda suna riƙe da bindigogi ƙarƙashin wata manufa tasu wadda ta ci karo da kundin tsarin mulkin Najeriya. Ko da yake dai ana iya cewa gwamnatin ta yunkura domin yin maganin waɗannan matsaloli, musamman ma dai jiyo shugaban ƙasa a kwanakin baya yana cewa idan har masu tada zaune tsayen ba su daina ba, za a ba su amsa da irin yaren da suka fi fahimta. To amma har zuwa yanzu ƙungiyar IPOB suna ci gaba da sanya doka irin ta zaman gida dole, baya ga sauya ranar hutun makaranta daga Asabar ta koma Litinin.
Wataƙila hakan dai yana cikin dalilai da suka janyo gwamnatin tarayyar ta fara yunkurin ɗaukar matakin shari'a bayan gurfanar da irin su Nnamdi Kanu gaban kotu. Gwamnatin a kwanakin nan ta kuma fitar da bayanin cewa ta gano waɗanda suke ɗaukar nauyin munanan ayyukansu da har hakan ya zama sanadin asarar rayukan wasu muhimman mutane a ƙasar nan da ma asarar dukiyoyi masu yawa da kuma ɓarna da satar kayayyakin gwamnati a yankuna daban-daban. Ga dai babban lauyan gwamnatin tarayya Abubakar Malami San.
Ko tsakankanin jami'an tsaro an samu hasarar rayukan mutum 175 waɗanda ainihin a sanadiyar wannan harzuƙawa da ya yi ma magoya bayansa aka yi musu kashin gilla. Daga cikin kuma muhimman mutane akwai sarakunan gargajiya da makamantansu. Har ila yau kuma akwai Malam Ahmad Gulak, wanda shi ma an kashe shi a ranar 30 ga watan 5 shekara ta 2021. Waɗannan kaɗan ne daga cikin hasara wadda ainihin wannan kiraye-kiraye na tada hankali ya jayo. Kuma an kai farmaki guda 19 a hukumomin da ke da nasaba da hukumar zaɓe, ofisoshinsu da makamantansu. Har ila yau an kai farmaki ga motoci guda 18 na ainihin ita wannan hukuma ta zaɓe, an kuma ƙona kayayyakin aikin zaɓe. Har ila yau kuma waɗannan hare-haren sun haddasu a jihohi irin su Akwa Ibom, Abia, Anambra, Cross River, Enugu, Ebonyi da Imo. An ƙona wajen police station 164 a waɗannan wurare da aka ambata. Sannan ta fuskar abin da ya danganci makamai, jan wato bindigogi 396 waɗanda aka sace daga ainihin ma'ajiyar makamai ta gwamnati. An kuma sace ainihin albarushi wajen 17,738, duka a sanadiyar da ta danganci har zuƙa magoya bayansu da kuma musu umarni na cewa su ɗauki matakai na jayo tashin hankali da tada tarzoma. Abin la'akari shine 'yan Najeriya na da haƙƙi na su samu labarin abin da ake ciki. Ita ko kotu tana da haƙƙi na ainihin tabbi bahasin abin da an ka gabatar domin tabbatar da aikata laifi ko babu.
Abubakar Malami San kenan, Attorney General kuma ministan shari'a na tarayyar Najeriya. To amma duk da wannan mataki da gwamnatin ke ɗauka ga fannin tsaron rayuwa da dukiyoyin al'umma, tuni aka jiyo ƙungiyar ƙabilar Yarbawa ta Afenifere tana cewa gwamnatin Buhari da jam'iyyar APC sun gaza, ba kuma za su iya maganin matsalolin da suka dabaibaye Najeriya ba. Majiyar sashen Hausa na BBC ta rawato Afenifere na cewa saukar Buhari a 2023 shine zai kawo ƙarshen matsalolin Najeriya, kuma hakan na zuwa ne a gabar da su ma gwamnonin kudu maso yammacin ƙasar nan suka fayyace ƙarara cewa jigon jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu yana da kaifin ƙwaƙwalwa da ƙwarewa da kuma basirar da zai iya jagorantar Najeriya. Majalisar gwamnonin na kudu maso yamma ƙarƙashin jagorancin shugabanta Rotimi Akeredolu San, gwamnan jihar Ondo, ta ce idan aka duba yadda Tinubu ke iya ƙoƙarinsa wajen haɓaka ci gaban yankin su, ko shakka babu yana da nagarta da zai iya kai Najeriya tudun mun tsira. Akeredolu dai yana wannan jawabi ne a madadin takwarorinsa gwamnonin wannan yanki lokacin da suka kai wa Tinubun ziyara a gidansa da ke Ikoyin jihar Legas ranar Talata da ta gabata. Kuma idan za a iya tunawa, bangarori daban-daban na 'yan ƙasa da ɗaiɗaikun mutane suna da irin wannan tunani na kira ga shi Bola Tinubun da ya amsa kiransu. Ko da yake dai a gefe guda duk da Tinubun bai amsa wannan buƙata ba, akwai kuma waɗanda ke ƙalubalantar ɗauko wanda shekarunsa suka ja a ce za a sake bashi jagorancin wannan ƙasa. Duka dai wannan batu yana da alaƙa da neman makoma ko dai ta ƙashin kai ko irin wacce ake fatan ƙasar ta samu, wadda kuma wannan lissafi bai tsaya ga iya mutanen kudu kaɗai ba, a nan arewa ma akwai masu ire-iren wannan tunani su ma da irin nasu lissafin, sai dai kuma Bahaushe a kullum yana faɗin cewa ba a san maci tuwo ba wai sai miya ta ƙare. Sai dai kuma koma wanne irin lissafi ake yi, mahukunta ana fatan su riƙa yin sa ne ƙarƙashin hurumin doka, domin ita ce ta kai su ga guraben da suke na shugabancin al'umma. Haka ma al'ummar gari da mabiya kowa zaman doka yake yi, kuma dokar ita ce ta shimfiɗa tsarin da za a bi cikin kowace jam'iyya kafin tabbatar da shugabancin kowa. Wannan tunani shine a kunshe cikin kalaman Awwal Mai Turare Bici biyo bayan zaɓen shugabannin jam'iyyar APC da ake cewa an yi a jihar Kano.
Ka zama gwamna ga dokar ƙasa, ka zama shugaban ƙasa ga dokar ƙasa, ka zama sanata haka, ka zama ɗan majalisa ko na tarayya ko na dattijai da dokar ƙasa. To mutum kuma ya saba ta, amma ya ce da kai a zo a yi sulhu. To yanzu taron ƙasa za a kirawo a yi sulhu, a ce a zo a gyara wannan saboda an yi karo da mutanen gwamnati da dokar ƙasa cikin harkar zaɓe ko kuwa? Kaga duk wanda ya zauna da wannan mutane akalla ƙasar ni ina ganin yana jayayya ne ma da yanayin da ya kai shi kan kujerar da yake har aka zo ana jambarwa da shi. Ai magana a zauna ma bata taso ba. Al'umma jihar Kano suna zaune, suna ji, suna gani, kuma kowa ya Kansa yanzu ya buɗe. Dokar ƙasa dole a bita. Idan kuma mutum ya karo da dokar ƙasa, ba abin da za ka iya zama ka yi da shi. Kaga idan an zauna, waɗannan mutane su kansu za su fuskanci fushin mutane daga wajen magoya bayan su. Saboda haka ni ina ganin ya kamata mutanenmu su ma ja ɗamara su koma gefe guda, magana a zauna babu. Idan kuma mutum ya ce ba haka ba, in za a je har Supreme Court a yau dokar ƙasa fassara da ta tabbatar da mutum yadda zai yi yayi takara shine guda ɗaya. Amma babu yanda za a ce yau ga dokar ƙasa ta tanadi lokacin da zaka sauka, baka sauka ba, kana kan kujera, kuma ka gudanar da zaɓen da zaka ce ka gaji kanka. To ai a nan gurin ina ganin akwai ma rainin wayo.
Honorable Awwal Mai Turare Bici kenan, ɗan siyasa a nan Kano. Akan wannan takaddama dai, wasu daga cikin dattawan siyasar Kano sun ce da sauran kallo muddin gwamna Gandujen bai sauya tunani kan ci gaba da tafiya da Abdullahi Abbas a matsayin shugaban jam'iyya ba. Amma dai kafin jin hakan, tuni hankalin wasu daga cikin mabiya ya karkata ga wani fage na daban a batuna amanar zaman tare ƙarƙashin wannan jam'iyya ta APC a jihar Kano. Domin kalaman Musa Babadala suna iya haska inda bakin ya karkata.
Shugaban karamar hukumar Kumbotso, na ga naɗe-naɗen da akwai yaro ƙaninmu da ya naɗa, kuma na ga ya bashi SA, muna godiya.
Waye ƙanin naku?
Wannan ba zazzagin yaron nan, amma ina ba wa shi shugaban karamar hukuma shawara. Don Allah duk ran da yaron nan ya buga ma waya, kar ka ɗauka.
Saboda?
Kar ka ɗauki wannan wayar. Na biyu, idan ya shigo ofis ɗinka ya zo yana son ganin ka, ka sa ɗan sandan ka karɓo ya riƙe, in kun gama ya fito ya zo ya tafi. Kuma kar i kira ka daga nesa ka ɗau wayar. Ku kuma yan midiya, abin da nake kiran, in kun ga ba zazzagin yaron nan ya zo inda kuke hira, ku tashi ku bashi waje. Idan ya kafe su ya zauna, to wani karɓo wayar a cikin ku ya kashe ta.
Ta haka tsarin siyasar taku ta koma kenan.
Eh, ai ka san ita siyasa dama wani tasa ta isa a bayi mukami, wani ta barima, wani ta irkodin din mutane a waya ya haɗa fitina. Yanzu duk ya tarwatsa gidan nasu, kowa ya watsi yanzu.
Gidan waye? Gidan wa aka tarwatsa?
Ya tarwatsa gidan na raya karkara din. Shi kuma yanzu ya subuce ya tafi ya je inda yake dan murmura yanzu. Ya rago babbar rigar da ake ragewa a bashi ya rage ta ya saka a wuya. Yanzu kaga saboda shugaban karamar hukuma Allah ya taimake shi ya naɗa yi mukami, ya dawo yanzu ya zo ya nane a gindinsu kafin a yi abu ma kar a fara.
Alhaji Musa Babadala kenan, ɗan siyasa a nan Kano. A fage na yi wa jama'a hidima kuwa, su ma dai wasu daga cikin mabiya irin su Dattijo Magajiya Lawa suna ganin bai kamata a riƙa samun masu hassadar zaman tare cikin wannan jam'iyya ta APC ba. Biyo bayan abin da ya ce ya ji 'yan rediyo na faɗe akan Honorable Yahaya Adamu Garin Ali.
Domin Yahaya Garin Alin nan, ko aikin Allah da yi, ya kamata a ce ana girmama shi a jihar Kano, domin Yahaya Garin Ali ya musuluntar da maguza, shi kansa bai san iyakacinsa ba. Kuma Yahaya Garin Ali ne dan jama'iyya ko mutanen gari za su je gurinsa, ba za ka tafi da bakin ciki ba, ka tafi da farin ciki. Saboda haka ina jan hankalin mu mu yan midiya, wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake zuba mana da daraja. Mutumin kirki mai taimako dinga zuwa ana cin mutuncinsa, ana yin maganganu marasa daɗi. Ni ina ganin a matsayina na mutumin da na ga hekaran jiya, na ga jiya, na ga yau a harkar midiyan ma, ina jan hankalin yan midiya da Allah su dinga gyara harshen su, domin Yahaya Garin Ali nan fa, kafin mai girma gwamna ya zo ya haɗa Yahaya Garin Ali da Zaura, in ka je ofis ɗin Yahaya Garin Ali akalla he ka samu mutum 30 50, laifin su kansu yan midiyan ne, domin ai akwai shugabanci na midiya, ya kamata su dinga taka birki akan irin wannan. Mai girma gwamna, saboda irin jajircewar Yahaya Garin Ali da riƙon amanarsa, ya haɗa shi da Zaura domin ya kawo wa Zaura nasarori da ake tsammanin za a samu. Saboda haka ina kiran mutane, Allah da Annabi, yan midiya su daina irin wannan maganganu kawai dan abin da zaka samu da bai fi ka kai shi a rana ɗaya ba, ka zo kana yin maganganun da bai dace ba.
Dattijo Magaji Alawa, ɗan siyasa daga ƙaramar hukumar Tarauni. Da yake kalaman nasa na da alaƙa da batun gudunmawar AA Zaura ta hannun Garin Alin, yanzu za mu ji ƙarin wasu hujjoji da ke fito da nagartar Abdulsalamu Abdulkarim AA Zauren daga hadiminsa Ɗahiru Ahmad Mai Wadadu.
Farko, Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura ya sahale waɗanda muka so shanu wanda muka kai wa gidan wasu manya-manyan malamai a nan jihar Kano. Sannan aka yanka wasu wanda aka zuba mota a shakare mai hoton Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura da kayan kulli wanda mutane suke dan karɓa a wajen irin waɗannan abubuwan. Kowa in ya duba a ciki yana ganin ₦1,000 sabuwa, sannan zaka ga kaza, zaka ga naman sa, zaka ga meat pie da donut. Akwai wani ɗaya daga cikin yaron wani sanata a nan jihar Kano da yake neman kujerar gwamna, sai da ya ce na ta kiran sanata wani a waya dan in ba shi shawara akan irin wannan strategy domin zai amfanar da mutane kuma zai gina siyasarsa a kai. Bai yi ba, amma yau kai gashi darajar ka da AA Zaure ke kallo, ka tura abun kuma gashi an yi, kuma gashi yau ya tasiri a cikin ƙwaryar birnin jihar Kano. Yanda aka kashe kuɗi aka yi wannan jakar, ita kaɗai ta ƙawata mutane. Wasu ba ma kayan cikin jakar ba, jakar kawai yanda aka inganta ta, aka sa hoton mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, aka sa hoton Alhaji Abdulsalam.
Abdulkarim A Zaura, aka sa hoton babban shehin ɗariƙar Tijjaniya a jiki, wanda kuma a cikin wannan ita kanta jakar akwai littafi mai sunan Faizatul Ahmadiyya da kuma Nurul Basari a cikin wannan jakar.
Ɗahiru Ahmad Mai Hudadu kenan, hadimin AA Zaura a jihar Kano. Shi ma dai mai taimakawa hadimin gwamnan Kano a fannin kafafen yaɗa labarai Shehu Isa Direba, wato Abdulaziz Ile Dambazau, ya shigo wannan fili ne domin taya gwamna murna da ya samu irinsa Shehu Isa Direban a cikin gwamnatinsa, da ya ce irinsu ne sarakan yaƙin da suke kare masa mutunci iya wuya.
Wanda shekara 8 kenan babu wanda isa ya zo ya taɓa mai girma gwamna, ko me yake walbari kenan sai ya je ya mayar da radiya. Sannan jiya na ji wani yaro da shi da ubangidansa da har yanzu budin budin suke, ya zo yana cewa ubangidansa ya yi posting din statement of result ɗinsa na makaranta da ya ce ya yi masters result, aka ce ya nuna shi, kuma sai ya kawo mutane admission letter. Da shi da mai gidan nasa wai ba sa fahimta ne da Hausa ba aka yi musu, ba da Turanci ba, bare a ce ba san me ake nufi da Turancin ba.
Me kuke buƙata da shi wannan sakamako?
So muke muga shin karatun ma kaga kuɗin yan jihar Kano aka ɗiba aka je aka biya aka karatun nan. Yanzu idan karatun nan ba sakamako mai kyau, an cuci yan jihar Kano. Shi yasa muke so mu tabbatar shin an sa ƙwarya a gurbinta ne, wannan statement of result din akwai shi ma, don muna tantama ma babu shi. To abin da muke so kenan, Bashir Jantille, ka turo mana statement of result ɗinka, mun tabbatar ka je kai karatu kai masters. In kuma baka fahimta ne to sai mu sani. Sannan ka ce kere na yawo, zabo na yawo. Da Allah ina da tambaya, tsakanin keren nan da zaɓen nan shin wanne ne kazami ne?
Me yasa kuke nema ku sauka daga doro na siyasa?
Ai bai kamata in zai yi magana ya zo ya taɓa mai girma gwamna ga da gaba. Mai girma gwamna sa Bashir Dantile ne ya fi ƙarfin sa, ya sha gaban sa wallahi.
Amma dan ya bashi shawara akan abin da yake gani zai iya kai jam'iyyar taku garami sai ya zama laifi?
Ba zai ba da shawara ba sai ya zo gidan rediyo, kuma ta wannan siga zai biyo ba da shawara.
Kalaman na Abdulaziz Ilu Dambazau na zuwa ne a gabar da muka ji Salisu Dan Bacirawa na Kawaji na kira ga gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje da ya waiwayi asibitin Bela tare da auna fahimtar kwamishinan lafiya akan irin badakalar da ya ce ana tafkawa a cikin wannan asibiti. Saɓanin hakan kuwa, a cewarsa, za a amsa tambaya kan amanar talaka.
Mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ka kira kwamishinan lafiya ka tambaye shi, ya san badakalar da ake a wannan asibitin na Bela? Idan ya ce ma ya sani, to tun daga nan mai girma gwamna ka sutale shi. Idan ya ce ma bai sani ba, to ina tabbatar maka ba zai iya ba. Kuma wannan tsari idan ka baje ta ba aka wannan gwamnatin tamu, kullum bakin jin za a riga jawo mata, domin abin da na gani ana asibitin Bela abun babu daɗi, babu sha'awa. Yanzu ba ta kai ta kawo a asibitin Bela idan mara lafiya ya je aka duba shi aka rubuta masa magani, wai ba za a bashi kati ya je Sabon Gari ko wani kemis ɗin da ya ga dama ya sai magani ba, sai a ce ga lambar waya ko kuma ga dan are da sau ko ga dan acaba, wai tafi wani kemis, a nan zaka samu wannan maganin. Idan ka je wani kemis ɗin, yanda ka san za a yi ma ƙwace haka ake a wani kemis ɗin.
Ma ka sani ko maganin da ake buƙata iya nan ne kaɗai aka sa halewa aka ce a siyar da shi?
Ko a kasuwar dabbobi ba a irin wannan kainayin da ake a asibitin Bela.
Me ake yi?
A ganka da katin asibiti, wannan yana jan ka, wannan yana jan ka, zon kai ka wancan kemis ɗin, zon kai ka wancan kemis ɗin. Idan kai da ka bi shi sai an idan maganin kan ka je asibiti za a sai magani a 1000, in ka je wannan kemis ɗin sai an sai maka sha naira 3,000.
Karfa zargin da ake wa gwamnatin ku ake cewa ta gaza ta ɓangaren harkar lafiya fa ka
To ai shine muke kira da mai girma gwamna a wayannan jami'an asibitin Belan a kira kwamishina ya sutale su. Idan bai sutale su ba, to mai girma gwamna no kwamishinan lafiya ka sutale shi, domin ba zai iya ba.
Matashi Salisu Dan Bacirawa na Kawaji, ɗan siyasa daga ƙaramar hukumar Nasarawa. Da yake an ce kowa da kiwon da ya karɓe shi, a nan kuma taya gwamna murna ake sake yi kan yadda ya sauya salon siyasar jihar Kano wajen samun hadimai ba iya kunshin gwamnati kaɗai ba, har ma a zauren majalisar wakilai, biyo bayan auna nagartar abin da irin su Honorable Shamsuddin Dambazau na Sumaila da ta kai ke yi wa jama'arsa, kamar yadda Umar Idris Baba ke shaida wa duniya.
Ya san menene wakilci, ya san kuma meye hakkin al'umma a kansa, saboda irin empowerment din da yake a wannan Takai da Sumaila, idan ka duba lalle ne ya san hakkin al'umma da yake wakilta.
Kai dan majalisar ka da yake wakiltar ka a karamar hukumar ka ta Dala, shi baya irin waɗannan aikin da zaka yi ba masa sai ka je shi Shamsu Dambazau din?
Ina mai tabbatar ma tun da ka ji na fita waje, ai cikin gida ta riga ta ƙoshi ta tumbatsa. Sakamakon haka tun da jagora mai tafiya mai ganya mai aiki muke wa aiki a jihar Kano, ko ina zaka iya jin mu. Saboda haka Shamsu Dambazau da yake taimakawa al'ummarsa lalle wakili ne sahihi. Ka duba irin famin ɗin nan, irin ayyuka da yake kawowa, yake tasawa matasa inda yake wakilta, yana kawo musu ci gaba, irin abubuwan da yake musu na ainihin makarantu da tallafawa asibitoci, musamman irin lokacin nan da aka yi ainihin wannan zazzaɓi na malaria. Idan ka ga yadda ya tallafa wa al'umma a wannan wajejen sai kai mamaki.
Shine aikin da aka tura shi wancan zaura?
To aikin da aka tura shi ya riga ya gama. To kana aiki a fedara, ka zo mazaɓanka baka taimaka wa mazaɓanka ba, ai baka yi aiki.
Umar Idris Baba. Kuma da yake batun nasa na da alaƙa da tallafi da wakilan majalisa ke yi wa jama'a, za mu je ga kalaman matashi Rabi'u Sabo a wajen ƙaddamar da tallafin taransifoma da ɗan majalisar tarayya na birni Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya kai wa mutanen Tudun Wuzirci.
A Matsayina na wakilin wakili Rabi'u Sabo Musa, ina kaddamar da wannan transformer sabuwa ga al'ummar Tudun Wuzirci wanda suka kai matsayin shekara 1 da wata 9 suna ta koke. Yau Allah ya amsa kokensu. Dan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Birni, Sauro mai hana giwa bacci, wani rabin shawari Sharaɗa, ya share musu hawayensu. Wannan transformer da muka bayar ga ta nan, kowa yana gani, sabuwa ce tingal, kuma KVA 500 ce. Ina amfani da wannan dama ina mika ga kwamitin unguwa, ga dattijo nan. Wasalamu alaikum. Transformer ta zamo ta mutanen Tudun Wuzirci.
Matashi Rabi'u Sabo, hadimi a gidan ɗan majalisar tarayya na ƙaramar hukumar birnin Kano Sha'aban Sharaɗa. Shi ma dai sanatan Kano ta tsakiya yana ci gaba da samun yabo daga masoya masu kai ziyara ofishin gamayyar ƙungiyoyi da BBC Dala ke jagoranta. Wanda muka ji BBC Dalan na yi wa 'yan ƙaramar hukumar Gwale jawabi a lokacin wannan ziyara da suka kai domin nuna goyon bayan su ga Malam Ibrahim Shekarau.
Mai girma Sanata Malam Ibrahim Shekarau da mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wannan duk matsaloli da ake faɗa su za su shiga ɗaki da kansu, su kulle kansu, su kalli junansu, kowa ya fito da damuwarsa, a zauna a ɗinke jam'iyya, ai tafiya tare. Duk mutanen nan da suke rawar banjo suke cewa a fasa, idan an fasa, ina gaya muku, ba ku san illar fasa jam'iyya ba. Ba za mu taɓa yin nasara idan ba a haɗa kai a jam'iyya ba. Duk mutanen da suke soke-soke, wannan ya zagi Sardauna, wannan ya zagi mai girma gwamna, da social media da gidajen rediyo, dukkan ba soyayyar Allah da Annabi ba ce. Duk mutumin da yake son APC, yake son jagororinmu, ba abin da ya kamata illa a haɗa kai, mu haɗa da haƙuri, kowa rabansa zai ci, kuma da izinin Allah Sardauna zai kuma cin zaɓe.
Alhaji Kabiru BBC Dala, sarkin yaƙin Sardaunan Kano, sanatan Kano ta tsakiya. Sai dai kamar yadda kuka sani, Malam Ibrahim Shekarau ɗin tuni ya ɗauki layin hamayya da gwamnatin Gandujiya bayan shiga tawagar G7 sakamakon wariyar 'ya'yan bora da tukin tsaye da suka ce sun gano gwamnatin da jagoranta na musu ƙarƙashin hurumi na jam'iyya. Kuma idan za a iya tunawa, faɗin labarin ya kai har zuwa ga matakin danganawa da uwar jam'iyyar APC ta ƙasa tare da miƙa koken mutanen Kano da wakilan suka ce ba sa jin daɗin yadda gwamna ke tafiyar da wannan jam'iyya. Ko da yake dai koken nasu bai kai ga samun amsa kira a zahirance ba, amma dai ko iya abin da ya faru a zaɓen shugabannin jam'iyyar na jiha da aka gudanar yana iya haska cewa lallai akwai jikakkiya wacce kuma za ta iya janyo wata sabuwar a nan gaba, tunda dai shugabanni biyu ne a Kano kowa ke ikirarin shugabanci. Gabanin hakan dai akwai waɗanda suka shawarci gwamna dangane da manufar guduwa tare a tsira tare, cikinsu kuwa akwai Babangida Lamido, wadda a yanzu yake cewa rashin ɗaukar shawarwarinsu babu abin da zai haifar face jefa jam'iyyar cikin rami a nan gaba. Ko meye dalilin sa?
Duk lokacin da aka ce harkar siyasa ta zo ƙarshe, musamman irin gwamnoni sukan shiga katsalandan ƙaƙaba abin da ba a so, ko kuma a'a sai abin da suke so za a yi, su bar 'yan jam'iyya da jam'iyya cikin alƙaƙai. Kuma kamar yanzu kullum mu ne wa gwamna Kano ba a siyasar dole. Shi kansa gwamna muna goranta masa, ni baban ina bin sa bashi wallahi, dan abin da muka yi masa a kafin inconclusive da irin abubuwan da muka zo da shi, wallahi talla bai biya rabi ba, ko ya bai haɗa mu da shi ba. Ina cikin kwamitin sulhu, kwamitin sulhu ya zauna da ni, amma an yaudare mu. Na kira abin yaudara. To saboda haka kowa fa suna kallon ba fa shi kaɗai ne. In an zo secondary election ba babban bala'i irin akadamu. Mu ba za mu bar jam'iyya ba, amma duk ɗan siyasa ba ƙalubalen da ya kansa ya tsaya zaɓe ya faɗi. Jama'a a tabbatar kan cewa zuba za a yi siyasar dole ba. Wannan shine zahirin gaskiya. Ku gwamna ya ji duk wannan wanda suke bin sa ya tuna shika-shikan siyasa da yaudara su suke tabbata a yanzu. Don haka a hirɗinsa wallahi.
Alhaji Babangida Lamido, jigon siyasa a jihar Kano.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokan aiki Salisu Baffayo, Khalid Shatima, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu, Zulaihad Yusuf Ajida, Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.